Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In wannan makaranta mai albarka wadda muke karatu littafin at-tajwid, ko mu ce karatun tajwidi na Alqur'ani mai girma, karatun gyaran Qur'ani, ko mu ce karatun gyaran karatun Qur'ani insha Allah. Ya za a yi mutum ya gyara karatunsa na Alqur'ani mai girma, wasu ƙananan kurakurai da ake aikatawa can da can, can da can, ya zamanto ayi maganin su. Wannan shine hikima ta tajwidi. Duk wanda yake karatun tajwidi, yake karatun Qur'ani babu tajwidi, zaka samu ɓanna da yawa a ciki. Sati da ya gabata, darasi na farko, mun ga ahkamul isti'aza wal basmala, hukunce hukuncen karanta a'udhu da bismillah. Har ma muka yi gyara akan karanta a'udhu da bismillah, muka ɗan gyaran kurakurai. Bayan mun yi gyaran, sai muka ga cewa ana karanta a'udhu da bismillah a farkon karatu kafa huɗu, mana iri huɗu ko category guda huɗu. Akwai qat'ul jami'i, shine yankewa gaba ɗaya, kai a'udhu ka tsaya, kai bismillah ka tsaya, sai ka fara karatunka. Na biyu akwai waslul basmala bi surati faqat, shine hada bismillah da farkon sura, shine kai a'udhu ka tsaya, bismillah ko ba za ka tsaya ba, sai ka hada ta da farkon surar za ka fara karatu. Na uku shine wasul isti'aza bil basmala, hada a'udhu da bismillah, ma'ana ka karanta a'udhu da bismillah a tare, sai ka tsaya, sai ka fara karatunka. Na huɗu shine waslul jami', hadawa gaba ɗaya, ma'ana da a'udhu da bismillah da farkon karatun gaba ɗaya ku su a tare ba tare da ka ajiye numfashi ba. Wannan shine jama'a yana karanta a'udhu da bismillah a farkon karatu. Ka zo ka fara karatu sai ka yi a'udhu, dole ne. Allah ya cewa fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka zo karatun Qur'ani to ka yi a'udhu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun ga kala huɗu. To yau insha Allah wanga darasi namu, darasi na biyu, za mu ga ahkamul basmalati bainas suratayn, hukuncin karanta bismillah tsakanin sura guda biyu. Yanzu mun ga idan za ka fara karatu za a a'udhu da bismillah, mun faɗi kalaluwa guda huɗu ko? To yau insha Allah za mu ga hukunce-hukuncen karanta bismillah tsakanin surori guda biyu. Me hakan ke nufi? Misali, ka san cewa ko kin san cewa kowace sura ta Alƙur'ani mai girma tana da bismillah. To yanzu misali, idan na ƙare wannan surar me zan shiga wata sabon sura, yaya ne ne zan yi in karanta bismillah wajen shiga sabon surar? Misali, na karanta qul a'udhu bi rabbin nas, na ƙare, zan karanta suratul falaq ko ita ce a gaba. To yanzu wajen karanta bismillah ta sura ta gaban nasi ya zan yi? Shine ahkamul basmala bainas suratain, hukuncin karanta bismillah tsakanin sura guda biyu. Na ƙare wannan surar, zan shiga sabon sura. Shi idan zan shiga sabon sura sai na bismillah ko kuwa? In har zan yi bismillah din ta yaya? Shi ne za mu gani. Na ƙare wannan surar tawa, na ƙare Bakara, zan shiga Ali Imran. Idan na ƙare Bakara shiga Ali Imran, akwai bismillah. To ya za in karanta wannan bismillah din? Shi ne za mu gani insha Allah. Shine ahkamul basmala bainas suratain, hukuncin karanta bismillah a tsakanin surori guda biyu. Ma'ana na kammala wannan sura, zan shiga sura ta gabanta. Ai sura ta gabanta tana da bismillah. To yaya ne ne zan karanta bismillah ta sura ta gabanta din? Shine za mu gani insha Allah. Shi ma da kala huɗu, ɗaya haɗe, uku sun halatta, ɗaya bai halatta ba. Kala huɗu gare shi, uku sun halatta, ɗaya bai halatta ba. Duka za mu gansa a darasin namu ne. Ka ɗauko takardarka da bayo ɗanwa a jiya ɗan gefe wana da na bidiyo na ƙasa. Za mu fara insha Allah.